Wa yake da hannu? Ni ba na zargin kaina.
Halimatu.
Ni ba za na kullawa wani sharri ba.
Halimatu.
Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba.
Halimatu.
Lallai wasu har yau ba su san Allah ba.
Halimatu.
Ban tsine ba, ban ce na yafe ba.
Halimatu. Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana ya ji ni har ya fahimta? Kamar ni sai in zamo kamar ba ni ba a lokuta. San zuciya ko ƙauna, wanne za na fahimta? Gani kamar mahaukaci na daina gane kaina. Halima, Halimatu.
Mun zama shara akan miyan zaki ajiye ruwa Allah da wuɗa cikin ta mun kwanta.
Halimatu.
Idan na mace yanzu yanzu na huta.
Kai a tunaninka haka zan baka yata? Baka san darajarta ba, baka san darajar wanda yake tare da ita ba. A tunaninka idan ana yaƙin neman soyayya ƙarfi ake sakawa? To Halima ba za ta aure ka ba. Saboda baka dace da irin namijin da na yi wa 'yata mai tarbiyya tanadi ba.
Wallahi Umma, duk duniya ba wanda ya isa ya katanga tsakanina da mallakar Halima. Tun da har na ganta na ji ina santa, wallahi sai na aure ta.
Bilal, mahaifiyata kake gaya magana haka? Me kake takama da shi? Mahaifiyata ce fa, ita ta haife ni, ita ta rene ni har na kai matsayin da ka ganni kake so na.
Ke baki ji irin kalaman da take furtawa ba ne a kaina?
Bilal, fice mana daga gida. Fita na ce! Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umma.
Halima.
Na'am.
Me ya kai ki yanke wannan ɗanyen hukunci ba tare da kin shawara da ni ba?
Umma, na yanke wannan hukuncin ne saboda ba ta yanda zan yi. Aurensa ne kaɗai mafita, kuma shine abin da Abba yake so. Umma, Abba ba shi da lafiya. Yanzu duk abin da zan yi da in faranta masa shine abin da nake so.
Duk da haka ne, bai kamata ba. Yaron nan ba shi da tarbiyya. Me ake da mutum irin shi?
Haka ne. Umma, ni dai kawai na yanke shawarar aurensa.
Tun da ɗana ya aure ki, bai samu kwanciyar hankali ba. Kullum sai kunci da ɓacin rai. Wai ke ko wace irin iblishiyar mace ce ke? Wai duk wannan ma bai ishe ku ba, sai da kuka kassara min shi? Kuka san kun kassara shi daidai yadda ba zai iya tashi ba. To bari in gaya miki, wallahi ba ku isa ku kashe min ɗana ba, domin shi ɗaya tilo Allah ya bani. Kuma yanda kike jin iyayenki na son ki, ni ma haka nake son ɗana.
Wallahi mama, ba abin da kike tunani ba ne ba, dan Allah ki haƙuri.
To bari in gaya miki, ba na son na ji komai daga bakinki. Domin na san komai, ba abin da bai gaya min ba. Ai duk mutumin da ya ce baya son ka, ya dawo daga baya ya ce yana son ka, to ƙarya yake, cutar ka zai yi.
Haba mama, wai me yasa kike irin wannan?
Rufe min baki.
Ke da na turo ki ki zo ki yi sasanci, amma ba ki komai ba, ba abin da kika yi. Ai ni ban ma ga amfanin zuwan ki ba. Ai turo kin da na yi ma bai yi amfani ba.
Alhamdulillah, Faruk ka tashi.
Kukan me kike? Ki daina kuka. Ba na son ganki kina sa kanki cikin damuwa.
To zan daina.
Kuma na san kina ta haƙuri da innata don na sani cewa faɗa gare ta. Amma kar ki damu, ta kusa komawa gida.
Haba Faruk, kar ka damu da wannan. Zan kiyaye insha Allah.
Wai ina daktan nan ne? Ya kamata a ce ya zo ya sallame mu. Na gaji da zama a asibitin nan haka nan.
Faruk, ka tsaya tukuna, abu komai a hankali har ka ji sauƙi ko? Za mu tafi gida ai. Sannu, alhamdulillah.
Wallahi sai na aure ta. Wallahi sai na aure Halimatu.
Bilal kenan. Kai ba ka da wata magana a rayuwarka kawai sai ka aure Halima?
Eh, shi ne abin da yake zuciyata kuma shi ya dame ni. Don haka ko me zan faɗi a kansa ne.
Kaga, maganar gaskiya ka yi addu'a. Sannan ka istihara ka miƙa wa Allah lamarinka. Saboda ni bana ganin aurenka da Halimatu zai haifar da ɗa mai ido. Tunda kai da kanka ka ce mahaifiyarta ba ta son ka.
To sai me? Sai me da mahaifiyarta ba ta sona? Ko mahaifiyarta ba ta sona sai na aure Halimatu. Ban ga abin da zai hana ni ba.
Ta yaya haka zai yiwu? Ita ce fa. Ita ta haifa abarta. Ba fa kai ne ka haifa mata ba.
To sai me dan ba ta sona? In uwarta ba ta so na ji ita ta haife ta, ta shayar da ita, ta yi mata komai. Amma bari in tabbatar maka da cewa wallahi ko da ta shayar da ita ta yi mata duk abin da ya dace, ita kanta bata isa ta hana ni aure Halimatu ba. Aure nawa aka yi? Aure nawa aka yi wanda za ga iyaye ba sa so amma kuma ai auren a zauna. To don haka ni ma ba wanda ya isa wallahi. Wallahi sai na aure Halimatu kuma ko su ne suka ce za su gita mu wallahi sai na kashe su.
To shikenan. Allah ya bada sa'a.
Da farko ke Murja, ke ce wacce zan fara baiwa baki domin ki sama natsuwa da kuma kwanciyar hankali, musamman ma akan wannan rashin lafiya ta Alhaji. A daidai lokacin da kike ɗauke da juna biyu, a daidai lokacin da kike buƙatar kulawar mijinki. Aminatu.
Na'am kawu.
Na san za ki fi kowa tashin hankali a daidai lokacin da abubuwa guda biyu suka haɗu miki. To don Allah abin da nake so da ku, ku yi haƙuri kuma ku kwantar da hankalinku. In Allah ya yarda komai zai zo ƙarshe.
Allah ya sa kawu.
Amin ya Allah.
Kawu ban tare numfashinka ba.
To ina jin ki.
Game da wannan rashin lafiyar na Alhaji. Ni da a tunanina na ce ko za a fita da shi Turai a duba lafiyar shi sosai. Saboda likita ya ce ba shanyewan ɓarin jiki ba ne. Amma kullum jikin gashi nan dai gefe ɗaya kawai yake kallo ba babu
Ni ma na yi tunanin hakan tun da farko, amma dai ban fito da maganar ba ne. Amma yanzu tun da Allah ya sa kun fito da maganar, kuma kun ga hakan ya dace, to shikenan ba wani abin damuwa ba ne. Ina ga abin da ya fi dacewa shine ke Amina, ke ce ya kamata a ce kun tafi da shi, domin kin ga ita Murjanatu ba cikakken lafiya ce da ita ba, tana ɗauke da juna biyu.
Haka ne.
Ni na amince. Allah kuma ya bashi lafiya.
Amin ya Allah. To alhamdulillah, tunda kun ga dacewar hakan, zuwa anjima zan yi magana da likita. Ya samar mana takardar da za ku riƙe ku tafi da ita. Kuma insha Allahu zan sa Abdul Wahab ya yi muku shirye-shiryen tafiyar da za ku yi in Allah ya yarda.
Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
Yanzu shikenan kawu, batun rasuwa ya isa a ba abin da za a yi a kai.
Karki damu Halima. Ana nan ana ta bincike dangane da wannan lamari. Kuma mu kanmu ba zama muka yi ba, muna ta faman yin addu'o'i. Sa'annan su ma jami'an tsaro suna nan suna bakin iya ƙoƙari akan gano wanda yake da sa hannu akan mutuwarta. Kuma insha Allahu duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari za a gano shi kuma za a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Abin takaici. Sa'adatu ta mutu. Tana burin koma rayuwarta ta baya. Ta mutu cikin talauci.
Sannan Abba.
Sannan Alhaji.
A ɗakin ɗan iska mara mutunci. Ya Allah, ga baiwarka, ka gafarta mata, ka yafe mata, kar ka kama ta da laifin da ta mutu a cikin shi.
Amin ya Allah. Allah ya mata rahama. Allah kuma ya ba Alhaji lafiya.
Amin ya Allah.
Hajiya, kun yi tunani mai kyau da kuka yanke shawara a fita da shi ƙasar wajen nan saboda neman lafiyarsa. Wannan referral letter ce. Duk asibitin da kuka je kuka ba su wannan, za su ga inda muka tsaya domin su ɗora. Tun ɗazu da safe da na zo na lura da jikin nashi. To dama na bari ne in na dawo da yamma sai in ba da shawarar. To amma tun da kun zo da shawarar, ina ga hakan ne ya dace.
Amma likita, kana ganin jikin nan na Alhaji ko anya? Ni fa abin ya fara tsorata ni.
A karki damu Hajiya. Ai akwai wanda za ki ga nasu ya ma fi haka, kuma insha Allahu za ki ga sun warware. So in Allah ya yarda Alhaji zai samu sauƙi.
To, Allah ya sa.
Amin amin. So insha Allahu na ji daga gare ku da yadda kuka yi. Allah ya ba shi lafiya. Eh, Allah ya ba shi lafiya.
Sai an jima.
Halima, ya ƙara haƙuri.
Haƙuri, alhamdulillah, an gode wa Allah.
Allah ya ji ƙanta, Allah ya ramshe ta.
Amin ya Allah.
Akwai abin da kake ji yanzu ne? A'a. To alhamdulillah Hajiya, mijinki ya samu lafiya sosai.
To alhamdulillah ya rabbi.
Don zaton ma da muke yanzu haka jikinsa ba wata matsala. Domin yanzu haka ma yau za mu sallame ku. Sai dai kuma za ku mai da hankali akan magungunan da za mu rubuta muku.
A'a, wannan babu matsala insha Allah.
To masha Allah.
To likita, ina fatan dai ya samu isasshen lafiya, babu je ka dawo.
Hajiya kenan, insha Allah ba wani matsala. Domin duk abin da ya kamata mu yi, mun riga da mun yi shi tun kafin yanzu.
To alhamdulillah, Allah sa ka fara ne.
Mun gode sosai.
Ina jin ka. An kama shi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. An kama wanda ya sanadiyar mutuwar Sa'adatu. Hai. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka.
Yayi, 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 kuma shi. Yayi magana?
A bai yi magana ba yanzu.
Ku ci gaba da dukansa har ya gane cewa faɗin gaskiya shine sauƙinsa. In ta kama ku daki kafansa, ko da karyewa zai yi, babu matsala, har sai ya gai gaskiya.
Okay, sir.
Yanzu Anta Amina, menene tunaninki akan wannan mutumin?
Wallahi ban sani ma Murja. Amma dai na matsanta wa Musa akan kar ya bari ya kuɓuta. Sai dai ina fargaba.
Fargaba kuma?
Ƙwarai. Kar bayan ba idona ba idon Alhaji su bar shi ya kuɓuta. Kin san yadda ƙasar nan tamu take. Wallahi Murja, zan iya yafa komai, amma ba zan taɓa iya yafa mutuwar Sa'adatu ba. Domin an cutar da ita.
Gaskiya.
Faruk, to yanzu yaya jikin naka?
Da sauƙi. Ina kuma godiya da kulawar da kika bani.
To me na godiya bayan ka san dole na ne?
To ai ina ganin godiyan ma ba laifi ba ne.
Faruk, na ga har yanzu baka gaya min waɗansu mutane suka yi maka wannan abun ba. Saboda na ga tun a asibiti kamar baka so ka gaya min. Ko da 'yan sanda suka tambaye ka haka haka ba kake musu.
Tun da kin ga bana son na yi magana, ya kamata a ce ki bar abin yadda yake.
Kamar yaya? Ban gane ba. Yauwa, Halimatu fa ta zo.
Iye? Dan Allah, amma me yasa baki sanar da ni tun lokacin ba?
Yiwuwar hakan ce bata taso ba lokacin ba kwanciyar hankali sai yanzu.
To amma Asiya, har yanzu kin lamunce mun akan na aure Halimatu?
Haba Faruk, ai ko lokacin da na amince maka saboda kaka aure Zara ne. To yanzu babu Zara, ta ya zan yi fatan a kawo min kishiya gidana? Dan Zara ta riga ta yi aure.
Aure?
Zara ta auri Abba.
Eh? Alhaji ke nufi?
Shi nake nufi Faruk.
Tashin hankali ba a sami kira.
Kuma mun samu bayani a wurin wanda muke zargin cewa shi ya kashe Sa'adatu. Ya faɗa mana cewa tsautsayi ne ya gifta, don sun samu cacan baki, shi kuma zuciya ya ɗauke shi ya kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina takaicin mutuwar Sa'adatu ta wannan hanya. Da Sa'adatu ta nema ta rasa, da za ta je ta wulaƙanta rayuwarta. Duk wahalar da za ta sha a lokacin bai kai wanda ta sha a baya ba. Sai da wahalar ta ƙare, ta kasa juriya ta zaɓi ta salwantar da rayuwarta.
Haƙuri zaki Umma, kowane ɗan adam yana da ƙalubale a gare shi. Na san Sa'adatu, inda za a tambaye ta ba son ranta ba ne ta zauna a wannan gidan.
Yanzu ya ake ciki da yaron? Ina fatan an tura shi kotu.
Eh, mun tattara komai mun miƙa wa Sifi, don na san shi ma zai yi duk abin da ya dace don ya ga ya hukunta shi.
Alhamdulillah. Na gode Musa da ɗawainiyarka. Allah ya maka albarka.
Amin Umma.
Na gode sosai.
Amin ya rabbil alamin.
Ah, Samira? Kai, alhamdulillah Samira, alhamdulillah Allah, na gode maka Allah. Samira, ashe dama zan ganki? Kai, amma na yi farin ciki da na ganki. Wallahi na yi sintiri police station, na yi sintiri, na yi sintiri ya fi so 10. Su banni ma in shiga in ganki, sun hana ni. Sun ce wai laifin da kika aikata babban laifi ne, ba za su iya bari na in ganki ba.
Bilki, Bilki, tun da nake ban taɓa shiga irin wannan ƙalubale ba. Wallahi ba dan Allah ba mutanen nan so suka yi su kashe ni.
Ga alama nan ya nuna, ga yanayin ki duk ya nuna. Allah ya bi maki haƙƙinki Samira. Allah ya saka maki abin da suka yi maki, Allah ya bi maki haƙƙinki.
Amin. Bari in shiga ciki.
To, hai.
Yanzu Bilki, so kike ki faɗa min tun ran da aka zo har gidan nan aka ci min mutunci, Alhaji bai ƙara tako kafan shi ya zo ba?
Wallahi bai sake takawa ya zo gidan nan ba ke, ni ko motarsa ban ga ta gifta a ƙofar gidan nan ba.
Tabɗijan, wallahi ba zai yiwu ba. Dole in san duk hanyar da zan bi in dawo da Alhaji rayuwata. To shi a tunanin shi dama shikenan ya tafi haka nan?
To Samira, yanzu me zaki yi a kai?
Ke ma kin san ba namijin da zai faɗo hannuna har ya suɓuce hakan nan ya tafi lafiya, ko ya dawo gare ni ko kuma ya faɗa tarkona.
Na sani Samira, to ke yanzu wani mataki zaki ɗauka?
Ah, to ai zaɓi ta rage gare shi.
Hello, Samira, me kike so ne?
Yanzu Alhaji, ashe har za ka iya guduna saboda na faɗa masifa? Kai da na ɗauka za ka zame min gata. Kuma kai ne ka zama mutum na farko da ya fara guduna?
Kin ga Samira, dama kawai abin sa kika kira ni kenan? Eh? To don Allah ki faɗa abin da duk zaki gaya mun. Because gaskiya right now I'm busy.
Ba shi ne abin da ya sa na kira ka ba. Kawai na fara faɗa maka shi ne saboda shi ne abin da yake zuciyata.
Ina fa jin ki, ki faɗi duk abin da zaki faɗa, don Allah ba ni da lokaci yanzu.
Na kira ka ne in ji inda maganar aurenmu ta kwana. Kar ka manta, akwai kayanka a hannuna da kuma sadaki. A ka'ida, nauyina yana wuyanka tunda ka riga ka biya sadaki.
Samira, don Allah ki buɗe kunnenki da kyau ki ji. Ai yanzu komai is over. Ni da ke yanzu ba wata magana aure kuma a tattare da ni da ke, don Allah. Saboda ni a halin fa yanzu da kike nake miki maganan nan, na fi riga na yi aure. So don Allah ban da wani lokacin ɓata, ba zan tsaya na ɓata lokaci na auren ki ba. Saboda haka da haka don Allah kar ki ƙara ma kiran wayata kwata kwata.
Me ya ce miki Samira?
Bilki, na shiga uku, Alhaji ya yi aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun shiga uku mun kaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun kaɗe Samira.
Ban ƙi ta taki ba Halima. Amma a gaskiya tun bayan abin da ya faru da Bilal da Faruk, hankali na ya kwanciya da shi. Domin gani nake kamar ba mutumin kirki ba ne.
Haka ne Umma. Yanzu hankali na ya kwanta. Zan auri Bilal.
Shikenan, in dai hankalinki ya kwanta da shi, mu namu addu'a. Amma a gaskiya na fi so ki auri Musa Halima, saboda na yaba da hankalin yaron, kuma na yarda da soyayyar gaskiya yake yi miki.
Na yarda da ke Umma. Ni ma tabbas da ba Faruk, Musa zan ɗauka. Amma kuma in nayi wani tunanin sai in ga garan auri Bilal ɗin. Tunda shi ma yana sona.
Shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin Umma.
Na ji abin da kake faɗa jiya, da yake kai baka iya aiwatar da abin da ranka yake so sai kai shawara da mace.
Ba haka ba ne inna. Kawai dai ina son na yi ma Asiya adalci ne.
Dakata Faruk. Kana so kai wa Asiya adalci. Ka manta duk irin cin mutuncin da ta yi maka a baya. Amma yanzu kana cewa za ka yi mata adalci. Na ji kana maganan ƙara aure. In kana da wanda kake so to alhamdulillah. In ko baka da ita, ni ina da ita. Domin zuwa na ƙauye ne magana da Atika a gidan Malam Shehu.
Atika kuma inna?
Eh, Atika mana. In makarantar nan ne ita ma ta je, ta yi karatun nan daidai gwargwado. Me aibanta?
Inna ki yi haƙuri da Allah a ajiye maganar Atikan nan a gefe. Kuma kin ga
Me ya kawo ki? Ina magana da ɗana. Ko ni ba ni da 'yancin da
Ina magana da ɗana, ko dole ne sai na yi magana a gabanki?
Na yi magana da Umma da kuma Kawu Bashir. Na gaya musu na amince zan aure ka. Kawu ya ce zai kira ka ku yi magana.
Haka da kika yi, kin fanshi saurayinki.
Bilal kenan. Wai me yasa ko da yaushe lafazin ka bashi da daɗi? Kullum sai dai magana mara daɗi ke fitowa daga bakinka.
Ba wannan ne mai mahimmanci ba. Abin da ya fi mahimmanci shine yaushe ne kawun naki ke son ganina?
To ki da me yasa kika amince zaki aure shi?
Anti Murja, ni kaina ban sani ba. Ni kaina ban san me yasa ba. Kawai dai abin da na sani shine ina son in faranta wa Abba rai.
Ni fa ina jiyo miki kar ki zo ki yi mistake saboda shi aure ba a mishi haka.
Haka ne, Anti Murja. Amma tabbas Allah ya sani da zuciya ɗaya nake shirin auren Bilal. Allah zai dubi zuciyata ya sassauta min. Insha Allahu ba zan sha wahalar da nake tunani ba. Idan har wannan auren da na amince zai zama silar samun lafiyar Abba. Na amince.
To shikenan, in dai har haka kika yanke. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Na faɗa wa Halima cewa ba wani gagarumin biki za a yi ba. Sakamakon wannan rasuwa da aka yi da kuma yanayin jikin shi mahaifin nasu.
Haka ne. Haka ne, kawu.
Duk da ni ban san mahaifinka ba. Amma kwanakin baya mun taɓa yin magana da shi Alhaji. Ya faɗa mun da cewa ya san mahaifinka. Kuma ya yaba sosai da sosai da tarbiyyarka.
Alhamdulillah. Na ji daɗi da yaban da Abba ya mun, kuma in Allah yadda na yi alƙawari ba zan ba shi kunya ba.
Masha Allah. Ina so ka sanar da su magabatan naka cewa ina so in ga mahaifinka domin ya zo mu tattauna yadda za a sa yanayin bikin. Don ba na so bikin ya ɗauki wani lokaci mai tsawo.
Ba damuwa, insha Allah zan sanar da su. Allah yadda yadda ka umarce ni za a yi hakan, Allah yadda.
To amin ya Allah.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa.
Na gode.
Fatanmu dai mai ta addu'a Allah ya tabbata mana da nasara.
Amin ya Allah. To ni zan koma.
Ki haƙuri Asiya, inna ba wani daɗewa za ta yi a gidan nan ba. Na san da wahala. Mahaifiyata ce, kuma babu yadda zan yi da ita.
Na sani Faruk, amma ka san babu ba ta suna. Ban san mene mata ba. Ko ka gaya mata wani abu ne?
Ki haƙuri, kuma na san kina yi, amma ki ƙara. Don Allah ki guji duk wani abin da zai sa ku rinƙa samun matsala da ita.
Insha Allahu Faruk, musamman yanzu da kake son kwanciyar hankali ya kamata mu kwantar maka da shi. Amma insha Allahu komai zai wuce. Ni dai abin da nake so, don Allah ka yi mata magana ta yi haƙuri.
Shi yasa na ce ki haƙuri ɗin.
To Faruk. Faruk, na ce ina so in shirya zan je gida.
Gida kuma?
Eh, ya kamata in je gida. Tun bayan da Momi ta zo asibiti Abba ya aure Zara. Ba ta sake zuwa ba, ni ma ban je ba, ko waya ba mu yi da ita ba. Ba na son zuwa gidan nan domin ba na son ganin Zara. Amma ya kamata in je saboda in je in ga halin da mahaifiyata take ciki.
Haka ne. Dama kuma ba zai yiwu a ce kin daina zuwa gidanku kwata-kwata saboda Zara ba. Asiya, dan Allah dan Annabi, ki haƙuri ki yafe min abin da na yi miki a baya. Na san da cewa bai kamata na yi wata makusanciyar mu'amala da Zara ba. Amma na rufe idanuna ne daga ƙarshe duk muka faɗa cikin wannan halin na rashin jin daɗi.
Duk da dai abin da ya faru ya riga ya faru, kuma na san ba canzuwa zai yi ba. Amma don Allah ki haƙuri ki yafe min, Asiya.
Na yafe maka, Faruk, ni ma ka yafe min, musamman na taka rawa wurin lalacewar al'amuran rayuwarmu.
Sabon yanayin da kika fito da shi ya sa gaba ɗaya na ji bana ma son na ƙara aure.
Wai wannan wani irin labari ne ka kasa zaune ka kasa tsaye ka ce sai ka zo za ka faɗa min?
Labari ne mai farin ciki wanda nake son in baki shi, ga ni ga ki, in ga irin yawan farin cikin da zai fito a cikin fuskarki.
To, ina sauraron ka, wani irin albishir ne wannan?
Abba ya ba Sifi sunana a cikin ma'aikatan waɗanda za a ƙara wa promotion. Don haka daga nan ma Abuja zan je in an so takarda na ƙarin promotion ɗin.
Alhamdulillah. Musa, na ji daɗin ganin wannan ranar. Allah ya sanya alkhairi.
Amin. Ai Halima, ke zan wa godiya saboda zamantakewa na da ke na samu ƙarin ilimi kala-kala na rayuwa. Kin ga kuwa ba ke za ki mun godiya ba, ni ne zan miki godiya.
Musa kenan. Ka manta lokacin da ka taimake mu a lokacin da ba mu da kowa? Ka manta a time ɗin da ka so ni a lokacin da ban yi tunanin wani ma zai so ni ba gaba ɗaya? Ai mu ne da godiya.
Halima, ki so ni dan duk farin cikin nan da nake yi na ƙarin promotion bai kai a ce na same ki a matsayin mata ba. A da ina neman kuɗi ne saboda ni da mahaifiyata, amma a yanzu ina neman kuɗi ne saboda mahaifiyata da ke, Halima.
Ka yi haƙuri, Musa.
Halima, don Allah kar ki ƙara bani haƙuri akan soyayyarki. Saboda ko kin ban haƙuri ba zan haƙura ba, kuma za ki dinga kallo na akan mara adalci mai son ransa. Don haka kar ki ƙara bani haƙuri, Halima. Insha Allahu ni ne zan zama mijinki a cikin rayuwanki. Halima, ina son ki. Ya Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Liba?
Kin zata ba zan dawo ba ko? To ai kun kashe maciji ne ba ku sare kansa ba. Saboda a wannan karan na zo muku da abubuwan mamaki kwando-kwando wanda ba ku taɓa tunani ba.
Ɗan adam masani kan me ke damun shi. Halimatu. Bincike kai kafin maganar zagin shi. Halimatu. Duka a cikin zuciya ba a so sashi. Halimatu. Wanda baka gina ba kar da ka rusa shi. Halimatu. Da mai zanje a cikin al'amurana. Halimatu. Wa yake da hannu ni ba na zargin kaina. Halimatu. Ni ba za na kullawa wani sharri ba. Halimatu. Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba. Halimatu. Lallai wasu har yau ba su san Allah ba. Halimatu. Ban tsine ba, ban ce na yafe ba. Halimatu.
Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana?